Wannan wahalan da ake ciki na man nan, wallahi wallahi gwara a ɗauke bindiga a dinga kashe 'yan Najeriya fi.
Haka idan zalunci wa'annan mutane suke ji, ina Fir'auna yake yau? Ko ba ka ba? Fir'auna ma ya tafi ya bar duniya gaba ki ɗaya, saboda ka su ma su mutu. Duk daga cikin su masu ƙara kuɗin mana ba wani zai iya shekara 30 nan gaban Allah yadda. Ko ba ka ba? Saboda ka su tara, su tara, su tara, su tara, su ta ƙarawa, su ta ƙarawa, su ta ƙarawa. Ka gane ko? Har ina ma sha Allah, Allah ya ba mu abin saya.
Sunana Ismail Idris. To, alhamdulillah, abinda zan iya cewa a nan, dan Allah dan Annabi, shugabannin nan namu su duba Allah, su duba manzansa. Dan Allah Annabi su taimaka mana da cewar ƙarin man nan mu dai ba ma jin daɗinsa, daga mu ƙananan masu nema da leburanci da masu zuwa ofis su yi waye da shauransu, duka babu wanda yake jin daɗin tsarin nan. Saboda a yanzu magana da nake ma cewar yanzu fasinja ne za mu ɗauka gurin 200, za ka ce mutum 200 ya ta begging ɗinka 150, don Allah da Annabi ka taimaka. To mu kuma ba za mu iya ba, cewar an haɗa mu da Allah da manzansa, za mu ɗauka mu kai. Abun muna yi dai mu ma akan ba wani abu muke samu ba, sai dai muna yi akan mu tseratar da mutuncinmu, mu taimaka iyayenmu da shauran yan uwa. Dan Allah dan Annabi, abin da za mu iya cewa anan daga manyanmu, shugabanninmu, gwamnoninmu, sanatocinmu, dan Allah su taimaka. Wanda ya ga cewar duka wanda zai faɗa a ji ne wannan, to dan Allah muna neman alfarma a taimaka a sassauta mana da ƙarin man nan da aka yi, saboda daga mu har manyan babu wanda yake jin daɗin tsarin nan. Sai dai babu yanda za mu yi akan abun nan, illa iyakacin mu addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana sassauci, amma muna neman sassauci daga gare su.
Sunana Hassan Rano. To ni ba abin da zan iya cewa ƙarin farashin abin da yayi yawa, ko ba ka ba? A cikakken wata sai an ƙara kuɗin mai, ko ba ka ba? Mamman kuma 'yan ƙasa da shi suka dogara, kuma nasu ne, kuma nasu ne, ko ba ka ba? Haka idan zalunci wa'annan mutane suke ji, ina Fir'auna yake yau? Ko ba ka ba? Fir'auna ma ya tafi ya bar duniya gaba ki ɗaya, saboda ka su ma su mutu. Duk daga cikin su masu ƙara kuɗin mana ba wani zai iya shekara 30 nan gaban Allah yadda. Ko ba ka ba? Saboda ka su tara, su tara, su tara, su tara, su ta ƙarawa, su ta ƙarawa, su ta ƙarawa. Ka gane ko? Har ina ma sha Allah, Allah ya ba mu abin saya. Ko ba ka ba? Fir'auna ma ya bar duniya, duk ƙarfin, duk kafirci mutum bai sai ce yi Fir'auna bane. Ko ba ka bai isa ya faɗa, bai sai abin da Fir'auna ya riga yi ba. Saboda ka sai ta yi, sai ta yi, sai ta yi, dan Allah idan suka raga mana ba, kada Allah ya raga musu. Eh, in suka raga mana, kada Allah ya raga musu. Mu ba mu buƙatar raguwa ma a su, ko ba ka ba? Dan man nan shi talaka idan yana daji, in ya sayar da ɗan kayansa zai iya hawa mota. To motar da za ka hau ₦200 ta koma ₦500, ko ba ka ba? Mu ba mu damu da wannan ba, su je su ci kayan su, su bar mu mu zauna lafiya mana. A su bar mu zauna lafiya mana. Su je su ta yi, su ta ƙara, dan Allah kar su raga. Shawarar zan ba su, su ta yi, su ta ƙarawa, ko ba ka ba? A su ta ƙara, ba mu buƙatar raguwa, su ta ƙarawa kawai. Yau Allah hore mana abin saya.
Salamu alaikum, sunana Mustapha Zaria. Ƙarin farashin mai da ake yi wani gwamnati, a gaskiya a talakanci a halin da ake ciki yanzu, talaka ba jin daɗin sa. Dalilin da sa shine ko da an yi ƙari, babu wata hanya da gwamnati take fitowa da shi domin ta tallafa talakawanta, sai dai azabar. Shi talakan Najeriya har yanzu bai fahimci shin menene gwamnati ba, ya ake mulkin gwamnati, shin me gwamnati take haƙƙi akan talaka, talaka kuma yake da haƙƙi akan gwamnati. Wanda shugabanninmu 'yan arewa wajibi ne su tashi tsaye akan wannan al'amari. Don me? Galibin talauci da yanayin abubuwa na rayuwa ya fi ƙarfi da tsanani a arewan arewa. Na farko dai arewa ba mu da kwanciyar hankali, ba mu da asibitoci manya, ba mu da hanya, wutar lantarki, duk wani abubuwa na jin daɗi na rayuwa arewa ba mu da shi. Kuma muke da sanatocin da suka fi kowanne yawa, yawan jama'a, girman ƙasa, ba da al'amura na rayuwa a arewa aka san shi. Tunda muke da abinci, wurin noma, sun abubuwa da yawa wanda dole ƙasa ba ta rayuwa da su sai da su, arewa ke samu. Amma ɗan arewa bai fahimci komai ba sai azaba da tashin hankali. Ina kira ga wannan shugabanni namu na arewa masu kishi, wanda suka san ya kamata, wanda suke tunanin goben su ta yi kyau, da su tashi tsaya akan wannan abun kafin al'amarin ya zama wani abu daban. Idan ba aka bari al'amarin ya zama wani abu daban, to talaka ya fito ya an kai shi bango, to babu wata hukuma ko wani ma'aikaci ko wani abu da zai kare abin da zai iya faruwa. Shawara na gwamnati kenan. Talakawa kuma mu din ƙara jin tsoron Allah, galibi 'yan kasuwa.
Akwai mutane da suka sayan kayayyaki, tsohon kaya ne, amma matuƙar an ƙara ₦10, to sun ƙara ₦20. To ƙarshe talakan da yake amfani da shi akan shi ke ƙarewa. Manyan nan namu, idan mai ya zama ₦10,000, ba matsalar su ba ne ba. Kuɗin kunnen da kuje kai ƙone ƙone shi za a zo a ƙara ɗauka a ƙara ɗora ma a wannan wurin, su suka amfana. Shin talaka ina mafita? Mun shiga wani hali, sai dai la hawla wala quwwata, Allah kare mu.
A sunana Ibrahim Malam. Gaskiya ga Allah, ƙarin man fetur ɗin nan da aka yi, domin Allah ba adalci a kansa gabaki ɗaya. Saboda kagan man nan da aka ƙara yake mana wannan farashin, duk shugaban ƙasa wanda yake mulki kan Najeriya, in ma farashin man aka ƙara, in wani abin nema daban, sai su fito su gaya wa mutane ga ƙasa ga abin da yake faruwa, ga abin da ke faruwa. Amma babu daɗi ba komai tun lokacin mulkin Obasanjo. Wannan tsohon, Allah shi mai albarka, Allah ka bashi abin da yake ma duniya lahira, ko ba gane ba? Amma Obasanjo da kuma wasu abubuwa wanda ya kawo mana na ci gaba sosai a Najeriya, ba kamar wayannan mutanen ba. Shekarunsu dukkan kwara nawa ya rage musu? Sun ci kuma sun ƙare. Nawa ya rage musu gaba ɗaya? Ga wahala ko ta ina. Da wannan wahalan da ake ciki na man nan, wallahi wallahi gwara a ɗauke bindiga a dinga kashe 'yan Najeriya fi. Abinci ya tsada, ba wadatar rayuwa, ba komai. Malam, yanzu inda ma zaka je gurin aiki, nawa ake biyan mutum albashi? Allah ya tuba kuɗin aikinsa. Ban ta ce a ƙara wannan kuɗin man yayi yawa ba. Kun da bin ana kashewa ba fi ga iyayenmu nan da an kore su ko ta ina sa ta wahala na rayuwa, rayuwa ya tsada. Mai kana zaune ka ji an ce ma mai kaza, ka je farashin siyan abu, wallahi ka ji an ce ma kaza an ƙara wani kaza, komai farashin shi daban a Najeriya. Ba wani abun da ka je ka ce wai wannan kazan shi babu. Wannan Dangote ya buɗe refinery na gidan mai, nawa sun suka ɗora mai wani farashin da ma ba zai iya ma biyu ba. So Allah nabi, wannan yaki ya suka su mu. Mun ce wai NNPC sun kawo taimako, taimakon mu suka kawo mana a Najeriya? Ba wata taimako komai suka kawo, kwangila suke da mu. Ga wani mai adalci ya zo ya ajiye mana refinery an gina, amma wallahi sun ɗaura mai akai 1,800. Kullum wahala, yau wannan farashi daban, wancan farashi, wanda su biyo su kashe mu yafi. Kuma wallahi mu matasan Najeriya jiran sa muke, lokaci na zuwa wanda kuma kowa zai dandana, sai dai Allah bi mana su. Shekaru ne rage musu jikansu a duniya, sun tsufa, ba wani abu, ba su taimaka ma 'ya'yan da yake bayan su. Ba wani abu. Allah ya taimake mu, kuma Allah bi mana haƙƙin mu kansu.
Sunana Usman Yahaya Algombawi. Farko dai abinda za mu ce a Najeriya, ba man fetur kaɗai ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun fada cikin wani hali wanda Allah ne kaɗai zai fito mu. Tsadan man fetur babban masifa ne daga sama har ƙasa, domin man fetur shi ne ainihin gimshiƙin majuya manumfasar talaka. Baya yiwuwa yanzu ka ci abinci sai da abu biyun nan, man fetur da NEPA. Man fetur, talaka lebura zai hau motan fasinja ya je ya yi leburanci. Ya zama kuɗin motan da za ka hau wajen leburancin ka je ka dawo bai kai kuɗin wunin da za a baka ba. Ya ilahul alamina, 'yan Najeriya, kuna ga wannan abun zai kai mu kuwa?